A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan gida mai albarka, magani daga Alƙur'ani. Ina kuwa fatan alkhairi. Barkanmu da safiya ta Talata, da fatan an tashi lafiya, ya gida, ya aiki, ya himma, ya lamura, ya ɗaukacin jama'an namu. To masha Allah, ina yi wa kowa fatan alkhairi, manyan shehunanmu, malamanmu da manyan almajirai da kuma ƙananan almajirai irin mu. Muna kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To masha Allah, kamar da yadda muka saba, a ƙaramin almajiranku ɗan ƙanƙani, ɗan ƙolon nan naku, shi ne yau ma yake tafi muku da wani sirri muhimmi. Wato wannan sirrin yana da ban mamaki, wannan sirrin yana da ajaibu, wannan sirrin yana da abubuwan al'ajabi daban-daban. Wannan sirrin da kake ganin shi kamar ƙarami, to babban sirri ne, muhimmi ne, mujarrabin sirri ne bi iznillahi rabbi ta'ala. Wannan sirrin ya tara abubuwa daban-daban. Wannan sirrin ko da a ce kana da matsalan aljanu da mayu da asiri, ka buga wannan sirri kaga ikon Allah, domin ko da a taurarinka suna kulle, don wannan sirrin wallahi yana gyara taurari ma sosai ma kuwa. Wannan sirrin yana gyara taurari, yana gyara taurari sosai kuwa. Ko da taurarinka suna hargitse, kai ayi aiki da wannan sirrin, taurarinka za su gyaru, kuma sihirin da ke jikinka zai karye in ma akwai sihiri. Haka aljanu ba sa son mai wannan aikin. Don haka yin aikin zai sa ko da kana da aljanu, wannan aikin bi iznillahi tawassuli da kai da shi, Allah zai farraka ka da su. Haka zalika kuma shi wannan sirri da kake ganin shi yana maganin abubuwa daban-daban na bakin mutane da kuma abubuwa da suka shafi marasa kyau. Sannan yana kawo alkhairai daban-daban iri-iri, samun kuɗaɗe da buɗewar harkoki. Kaga yanzu abubuwa suna zuwa maka. Idan kana zama a shagonka kana sayarwa, a rana kana sayar da naira 2,000, kana sayar da abu naira 2,000, to insha Allah idan ka yi amfani da wannan sirri sai ka koma kana samun kuɗi sama da 10,000, saboda ya danganta da yanayin kasuwancinka, yanayin samunka da irin yanayin irin buɗin da za ka samu daga Allah subhanahu wa ta'ala, duk da dai abu ne na Allah ne. Sannan ya tara mutum jama'a da farin jini, wadataccen farin jini ma kuwa. Mutum zai zama mai farin jini a wajen 'yan siyasa da 'yan uwa da abokan arziki da manya da ƙanana da kowa da kowa dai. Sannan kamar da faɗa muku, wannan sirrin kuma yana kariya sosai. Sirri ne na ce, shi na ce muku sirrin ya tara abubuwa na ba da mamaki daban-daban, ya tara abubuwa daban-daban, saboda wannan sirrin babban sirri ne. Saboda duk wani musulmi ya ga wannan sirrin ya san sirri ne babba, saboda in ya duba sunayen da suke a jikin sirrin, to ya san sirrin ya kai inda ya kai, insha Allahu rabbi ta'ala. Don haka zan yi bayanin sirrin kamar haka. To da farko za ka samu allon azurfa. Allon azurfa yana da wahalan samu, amma za ka yi amfani da allon ƙarfe. Idan ka samu allon ƙarfe, sai ka zo ka zana wannan hatimi da ka gan shi a cikin allon ƙarfe. Idan ka zana wannan hatimi a cikin allon ƙarfe, a za ka akwai inda aka sa ismuka, ismu ummuka, wato akwai inda za ka sa sunanka da sunan mahaifiyarka, kewaye guda huɗu. Za ka sa sunanka da sunan mahaifiyarka a tsakiyar hatimin, za ka sa muradinka, ko ka sa almalu, buƙatar ka dai kawai da kake da tafi damunka, za ka iya sa ta a ciki insha Allah. In ka ga dama kuma buƙatunka suna da za ka rubuta a Muhammadu Jibrilu, za ka iya rubutawa, saboda za ka ƙudurci niyya akan buƙatunka da yawa da kasa da kake da su suke gabanka insha Allah rabbi ta'ala. Sannan sai ka samu kitsen damo, za ka samu kitsen damo, za ka shashafa ma wannan allon. In ka shashafa ma allon kitsen damo, sai ka jingina shi a jikin gaushin wuta, sai ka yi nafilan ka raka'a biyu, Fatiha da alam na shara, Fatiha da iza ja. Bayan ka yi sallama, ka yi miftahul amal, amma akwai buƙatar ka yi wuridin istighfarin sau 313, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim 313, la ilaha illallah 313, hadiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kana sai ka hau aiki. Eh, za ka yi wuridin ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu 12,000, ya Rahamanu ya Rahimu, ya Rahamanu ya Rahimu, ya Rahamanu ya Rahimu sau 4,444, wato damdamu kenan. Sannan sai ka karanta Fatihatul Kitab, wato Fatiha sau 232.
Insha Allah to ka gama aikin rana na farko kenan. Sai ka yi addu'a. Idan ka yi addu'a sai ka tashi, za ka samu dabino ƙwaya 100 za ka sadaka da su. Kaga wannan ma ba sai ka yanka ba. Shi yasa na ce wannan aikin yana da sauƙi. In ka samu dabino ka ƙwaya 100 ka yi sadaka da su, insha Allah rabbi ta'ala. To ka gama aikin ranar farko. Sai gobe shi ma haka za ka kama irin da kai jiya. A taƙaice wannan aikin na kwanaki guda 7 ne. Ranar Lahadi ya kamata a fara aikin, amma duk sanda ka fara yayi. Amma an fi so ka fara ranar Lahadi, ka jera aikin kullum ka yi, kullum ka yi har kwanaki guda 7 a jere. Kuma duk ran da kai za ka yi sadaka da dabino ƙwaya 100 insha Allahu rabbi ta'ala. To za ka ga yadda al'amuran za su kasance gare ka, in ma akan mallakar wani ne ka yi shi ne, in ma akan wata buƙatar ka, kowace irin buƙata kai wannan aikin, to masha Allahu rabbi ta'ala za ka ga biyan buƙata. Tunda idan kai duba da cewa shi al'amari na Allah nasa ne, wajensa ka nema ba a wajen wani ka nema ba, shi ka roƙa kuma ba wani ka roƙa ba.